Ina yin crypto amma a wayata. Amma na fuskanci akwai damuwa a duk lokacin da zaka dinga yin wasu activity wanda zaka nusar da mutane wani abu mai alaƙa da kuɗi. Akwai ƙalubale da yawa. So ni kuma gaskiya har ga Allah da ya ni nan kwata-kwata a duniya, ni bana son ƙalubale. Duk da in kana rayuwa dole ka fuskanci ƙalubale ɗin. Kuma in ka ɗauko cryptocurrency, alheran da na samar su ne ninkin ba ninki mafi rinjaye akan wanda za a ce akasi. Jama'a, salamu alaikum. Sunana Rabiu Ali, wanda aka fi sani da Rabi'u Biyora. An haife ni a garin Kano a unguwar Goron Dutse. Na yi karatu na firamare a nan Goron Dutse Primary School. Daga nan sai na tafi boarding school a Gwarzo. Daga boarding school sai na ƙara canza na koma Technical College Ungogo, inda a can na kammala karatuna gaba ɗaya. Bayan na kammala karatuna na secondary, na koma ɗan harkoki irin namu na 'yan cikin birni wasu da suka saba. Ban zarce karatu kai tsaye ba, sai na koma na shiga kantin kwari, na fara harkokin ziyada na atamfa a wannan lokacin. Daga baya, bayan na ɗan girma haka, na ɗan kai shekara kusan 22 a duniya, sai na zo na koma na tafi FCE College nan, inda na je na samu diploma ɗina a computer science. Bayan na fara aikin gwamnati lokacin Kwankwaso kenan 2013, sai na samu dama aka tura ni wata makaranta a Jos, Film College da ke Bauchi, da ke Jos, inda na je can ma na ƙara karanta harkokin abin da ya shafi fina-finai, saboda ina aiki ne a hukumar tace fina-finai. Saboda haka akwai buƙatar na ƙaro ilimi akan abin da ya shafi harkoki na fim. So bayan na gama kuma sai aka dawo aka ci gaba da harkokin rayuwa, wanda Allah cikin rahamarsa lokacin za a iya cewa media ta ɗan yi ƙarfi a lokacin. Na yi joining ɗin harkoki na media wanda su ma sun samu suna daga karatu da na je yi a wata makaranta a nan Kano ta Intersystem Computer College a nan Kano. Dan a cikin makarantar ne ma na fara samar da wannan shafin na da nake amfani da shi na Facebook, in ban manta ba, a shekarar 2007 na je karatu a gurin. So wannan dai a ɗan taƙaice shine. Na san masu sauraro kuma so san shin ita Biyoran a ina ta samo asali. Tunda duk yawancin mutane suka sani a media za su yi sun ma fi kiran Biyoran akan shi sunan mahaifina na Alhaji Ali. So ita wannan kalma ta Biyora ko sunan Biyora ya samo asali daga irin zaurance da matasa sukan yi a shekarun 90s. Ni ma'abocin karanta littattafan Hausa ne. In ban manta ba, akwai wani marubuci da ake kira da Ɗan Azumi Baba Ce Ɗayan Gurasa. Mukan karanta littattafansa a shekarun 90s sosai. To yakan sa mana wata gasa a kowane ƙarshen littafinsa. Yakan juya kalmomin rubutu ya zamanto cewa duka rubutun farko sai ya koma baya. So daga nan dai muka samo wannan zaurancen wanda muna iya rubuta leta da saƙo da waye duka da shi. Akwai wani ɗan uwana a lokacin, maƙocinmu, ana ce masa Auwalu, wanda yanzu babban ɗan kasuwa ne a birnin Kano. Shi ya fara samun wannan suna Bi'ura. Asalin sunan shine Bi'ura. In ka ɗauko ita Rabiu ka juya ta gaba ya koma baya, zai baka Bi'ura. To daga Bi'ura ne kuma a zamanance sai mu kuma na ga barin ɗan ƙara masa armashi, sai na mai da shi Biyora. Aka cire 'yan kalmomi guda biyu, aka kuma ƙara guda biyu. So wannan shine inda aka samo asalin sunan Biyora. Na fara aiki a Censorship Board a shekarar 2006. Na fara aiki da Censorship Board, kuma har izuwa wannan lokacin ina aiki da Censorship Board. Ina ma shugabantar ɓangaren ICT na ma'aikatar gaba ɗaya yanzu haka. Gaskiya lokacin na shigo ne a matsayin kawai kamar dai wani dandali kawai da za ka shigo ka ga wani abu wanda ake yayi a lokacin. In ban manta ba, shi kansa Facebook ɗin ai na fara shi ne dalilin wani saƙo ko in ce invitation da aka fara turo min. Da lokacin na buɗe account ɗina na Facebook, sai dai wani ya inviting ɗinka. Kai da kanka ba za ka iya buɗewa ba. Ni ma'abocin a lokacin kawai na je cafe.
In zauna a kan intanet a cikin makaranta kenan. Duk lokacin da aka ɗan fito hutu ko aka tashi daga makaranta, sai na koma cikin cafe, sai in zama na a ciki in ta dube-dube labaran bal ne, musamman Arsenal da ke ɗan Arsenal ne, ina yin Arsenal sosai a lokacin. So muna irin wannan abun ne a lokacin. Akwai wani abokina da muke karatu da shi, ana ce masa Abba, gifted ne, one of the best student a makarantar. To yayansa yana Dubai, shi ya turo masa da invite na Facebook. Da ya gani sai yake ce min, "A Biyora, ya kamata kai ma fa ka buɗe." Dan shi ya buɗe min wannan Facebook ɗin na farko. Bayan an turo min da invite, aka sa min Rabiu Ali. Dan daga baya na canja shi ya koma Rabi'u Biyora. Kuma ina tuna email ɗina na farko a lokacin, tunda matsayinmu na matasa ina da budurwa Asha, sai ya zamance email ɗina sai ya zama Biyora Asha, dan da shi aka buɗe asalin account. Na faɗa yanzu saboda yanzu babu shi, na cire shi tun da daɗewa. Wannan dai shine ɗan a taƙaice. Gaskiya a wannan lokacin kusan duka abubuwan da nake wallafawa suna da alaƙa da Arsenal. Sai kuma wani abu da muke a kuna gaya ma shekarun 2007, muna yawan tunda lokacin Symbian ake amfani da shi waya. Ita kuma Symbians a lokacin akwai wani abu da ake cewa irin hack ɗin na irin hacking da muke yi, irin matasa suke yi. Irin kai creating ɗin Opera taka ta kanka, kai creating ɗin UC browser ta kanka wacce zaka sa mata sunanka da waye da waye. So wayannan abubuwan su gaskiya na mai da hankali in ka duba shekarun 2007, 2008. Amma kuma mukan yi siyasa a lokacin, sai dai ba ma yin sa a shafukanmu. Yawanci mukan yi ne a danda akwai wasu shafuka lokacin free, kowanne gauta, na jin akwai dandalin siyasar Kano ne, akwai dai wasu shafuka manya-manya. Saboda siyasa tana da zafi a lokacin. Zaurika suna da zafi a lokacin in ka ɗauko abin da ke faruwa tsakanin mutanen Kwankwasiya da na Shekarau. Tunda ni a lokacin ɗan Kwankwasiya ne sosai ma kuwa. Shi ne abin da na fara a farko-farko gaskiya. So maganar gaskiya, siyasa ta tana da alaƙa da ƙaunar da nake wa Kwankwaso a lokacin. Wannan gaskiya ne, babu rufa-rufa. Ƙarfin siyasa ta ya faro ne a 2011. Na ce 2011, zaɓukan 2011, amma before mukan yi sosai don tun a cikin Yahoo Messenger mun ɗan ɗaɗɗana, amma ba ta yi ƙarfi da yawa saboda a lokacin ba ma mutanen da yawa wanda suke harkokin siyasa a Facebook. Ta yi ƙarfi ne tun daga wajen shekarar 2010 lokacin fara campaign da kuma 2011 na campaign da aka yi. Wannan ya taimaka min sosai gurin shigowa harkokin siyasa yadda ya kamata. 2015 ai gaba ɗaya da mu da Kwankwaso ne muka tarkata gaba ɗaya muka tafi gurin Buhari. Kuma 2015 in ka kalla, ba wai ni kaɗai Biyora ba. Duk mutum 10 a arewacin Najeriya, tara suna tare da Buhari. So wannan abin shi ya ƙara mana shauƙi domin za ka yi rubutu mutane da yawa su nuna cewa sun ji daɗin abin da ka rubuta saboda ka yi rubutu ne akan abin da suke so. So a wajen shekarar 2015 ɗin, ɗaya daga cikin abin da ya ƙara min ƙarfin siyasa ma shine sai na gano wani logic a lokacin daga cikin mutane na farko farko suka san yadda ake sauke bidiyo akan Facebook ko a YouTube. In ka kuma shekarun 2014 15, ba kowa ba ne ya san yadda zai iya sauke bidiyo a Facebook. So ni kuma garin tunda na gaya ma dama ni ma'abocin bincike ne akan hacking tun Symbian 4. To tunda na gano yadda ake sauke bidiyo, sai na samo ma da wani shafi a lokacin ake cewa Biyora Online TV. Wanda a lokacin na mai da hankali akan duk wani activity da Buhari yake yi tun daga campaign. Duk wani motsin sa ga 2014 na buɗe pejin. Duk wani motsi na Buhari bana gurin, amma kuma zan bincika tsakanin YouTube da Google da Facebook sai na ga wani bidiyo wanda yake da alaƙa da inda Buhari ya je. Zan ɗauko bidiyon sai in sa shi a shafin. So yanda aka samu traffic na mutane a ko'ina, ko inda Bahaushe yake a duniya wajen wannan lokacin yakan bibiyan mai Biyora ya sa a Biyora Online TV saboda kowa yana shauƙin Buhari. So wannan ya ƙara taimaka min gurin harkokin siyasa sosai kuma ya ƙara buɗe ta dan da sai ne sati 2 ban yi rubutu ba. Kawai main abin da nake nema kawai bidiyo da hoto na Buhari. Eh, mun yi tsalle da yawa mun to 2019. 2019 siyasa aka yi. Siyasa shine Duk wanda ya sani a lokacin ana cewa ma Biyoran Baba Buhari, saboda yadda aka ga na sadaukar da komai na na ayyuka akan Buhari. So amma da yake ɗan adam ne ni kuma rayuwa ce, ɗan adam sometimes zai ji cewa yana da buƙatar kulawa da kyautatawa na abin da yake yi. To magana ta gaskiya, wannan ba magana ɓoye-ɓoye, kowa ya sani. Akwai ƙaranci na kulawa da masoyi a cikin tafiyar gwamnatin APC ko a tafiyar Muhammadu Buhari, ba shi in person ba. In na ce ba shi ba, wai zan kauce laifin da kansa ba ne, a'a, shi dama shugaba ai yakan samar da mataimakansa a kowane ɓangare. So kuma mataimakan su suke da haƙƙin da za su yi holding, za su riƙe masa masoyinsa a daina suka gani a duniya. So gaskiya magana, a wani lokacin mun fuskanci rashin kulawa daidai gwargwado. Za ka ga na kai lokacin da shi kansa wanda aka ɗauka official ya ɗauki aiki, ina nufin Garba Shehu, akwai bidiyo na da ya ɗauka ya sa a shafinsa wanda na Buhari ne. Kaga haka ya nuna cewa abin da ake mai ƙarfin da idanun su kansu na saman suna gani kenan. So amma za ka ga babu wani kulawa. Kulawa ba wai ta zallan kuɗi kawai ba, duk da su kuɗin ma ba laifi ba ne, amma dai kulawa a san ma kana yi. So ana cikin wannan irin halin na damuwa cewa ba a kula, ba a mutuntawa, sai kuma na sami gayyata daga gurin mutanen Atiku. In ban manta ba, shi Muhammad ɗan Atiku shine wanda ya zo Kano purposely saboda ni, na ganin ya kamata mu shigo mu taimaka tafiyar mahaifinsa. Ina jin abin kusan duk mai sauraron mu ya san me ya faru da aka bani mota, abin ya ta trending a Najeriya gaba ɗaya cewa Atiku ya siye Biyora, ga ma wata farar mota. Duk wanda ya searching ma a Google kawai za ka ga abin ya trending. So wannan dai gaskiya shine abin da ya faru. Kuma da gaske na tafi gidan Atiku, na zauna da kyakkyawan niyya kuma na yi masa aiki. Duk wanda ya san abin da ya faru a lokacin, na yi wa Atiku aiki daidai gwargwado a irin tsari na na aiki, wanda kuma irinsa nake wa Buhari. Siyasa ba cin mutunci, ba zagi, ba aibata. Ni ko attacking ɗin abokin adawa ba na yi. Kawai waye ɗan takarata, me zai yi wa al'umma, kawai shi nake. To ko a lokacin da tafi gidan Atiku, ko da kuskure ban taɓa attacking ɗin Buhari ba. A suna da yawa abubuwa, saboda ya kamata mutane su gane siyasa ake yi. Ba kowane ɗan siyasa ba ne yake so ya rasa masoyinsa, amma kuma shi ɗan siyasa idan ya samu masoyi yana iya manta da masoyi. Kowane ɗan siyasa kowane lokaci burinsa ya samu baƙo. Wannan ƙa'ida ne. Idan kana siyasa, honorable wane, kana tare da shi a siyasa, lokacin da ya tabbatar cewa kai ka zama nasa, to tunaninsa ba a kanka yake ba. Tunaninsa akan wani yake wanda zai ƙara jawo jikinsa. Amma lokacin da suka ga cewa ga abin da ya faru kuma abu ya trending a Najeriya, ana ta maganar Biyora ya bar Buhari ne saboda ba a kyautata masa waye. So wasu makusanta Buhari a lokacin sun ga bai kamata ba, suna da gwamnati da komai. Amma a ce wanda bai da gwamnati ya ƙwace musu wani, kuma da ya ƙwace musu abin yana trending. Da na tafi irin mutane ba su damu ba, ba sa wannan, masu yabawa na yi, masu zagi na yi, masu aibata, wannan shi ya jawo trending ɗin abu. So sai gwamnati ta ga ba ta iya ƙyalewa ba, ko in ce makusanta gwamnatin suka je suka dawo da ni, wanda kusan a iya cewa kaman wani irin abu aka yi mun na ɗauka cikin dare wanda ban isa ma na ce ba zan ma koma inda aka kai ni ba. So wannan dai in brief, ba zan iya buɗe ma gaba ɗaya kuma ya faru ba. An dai yi abubuwa na siyasa, tunda siyasa ce a lokacin ma, kuma tunda lokacin siyasa ne. Ah, dama ai ka ga misali, lokacin 2019 mashin nake hawa. Kuma a matsayina na ɗan adam kuma Bakano, tunda an san Kanawa da son fashion da son abubuwa na daidai da zamani, sai na ga samun mota abu ne mai daɗi a wajena. Ko ba komai ina da iyali, ina da iyaye, ina da ƴan uwa, zan dinga ɗan ɗaukan su ma muna zagayawa kamar yadda sauran 'yan siyasa suke yi. So su ma nan ɓarin makusanta gwamnatin da suka kawo min wata motar wacce ma ta fi waccan, sai na ga to ai me zai hana sai a ƙara koma. Amma abu ɗaya ne kamata mutane su gane. Ko da na mayarwa da mutanen Atiku motarsu, babu wata kalma ƙwaya ɗaya ta zagi ko ta cin mutunci ko ta nuna gazawar Atiku. A'a, mutanen Atiku sun ɗauke ne saboda siyasa. Mutanen Buhari sun dada ne saboda siyasa. Saboda gaba ɗaya abin kawai ya tafi ne a siyasa a lokacin siyasa na 2019.
Shine abin da ya faru. A 2023 Tinubu na ɗauka. Tinubu saboda na farko jam'iyyar mu yake, na biyu kuma har kullum ina kallon irin gogewar da Tinubu yake da ita a rayuwa. Duk da akwai ƙalubale da mutane suke akan shekarunsa, akan waye, akan waye. So amma ni ina kallon gogewarsa da kuma ɗan jam'iyyata ne. Shi yasa na ɗauko Tinubu. A da wahala. So amma kuma ina jin daɗin wannan. Ina jin na taɓa faɗa a wani programs da ne. Tun da na fara siyasa a social media daga shekarar 2011 da zan ce ta fara ƙarfi, ko in ce 2010, kusan duk rubutun da zan yi ina samun yabo ne. Idan mutum 100 za su yi comment, to insha Allahu 80 zuwa 90 yabo ne, saboda na yi rubutu akan abin da suke so. Amma a wannan lokacin saboda akwai ƙarfin propaganda, sannan akwai kuma ƙarfi na ɓangaranci. A Najeriya ko kana so ko baka so, Najeriya ɗaya ce amma kowa ya san yankinsa, akwai ƙarfi na ɓangaranci. A yanzu akwai ƙalubale. So amma kuma ni ina jin daɗin ƙalubalen. Me yasa na ce ina jin daɗi? Yanda na samu jinjina da yabo na cewa ina rubuta abin da mutane suke so a wancan lokacin tun 2011 har zuwa 2019, so kuma ina son fuskanci mutane a wani ɓangare na daban. Tun yanzu mutane da yawa lokacin da fara maganar Tinubu, after primary election da aka yi na wannan shekara, a wannan shekarar, da yawan mutane idan dai maganar Tinubu, akwai wanda zai kasa haƙuri ma ya zage ni, akwai wanda zai gaya min baƙar magana, akwai wanda zai faɗi, amma dai za ga ba mu da yawa. Idan mutum 10 za su yi ma comment, ɗaya ne zai ɗan nuna alama ta cewa ma yana ɗan goyon bayan abin da ka sa na Tinubu. Ka haɗa da yanzu mutane da yawa sun fito ma ga su nan su ma suna goyon bayan Tinubu. Amma amsan tambayar ka, akwai ƙalubale. So amma kuma ina jin daɗin ƙalubalen domin shi yake ƙara gogar da ni a rayuwar siyasa. Nasarori suna da yawa. Shi kansa wannan program da muke da kai yana da alaƙa da nasarorin da aka samu. Kada ka manta, na ce ma abin da na karanta a karatuna na boko gaba ɗaya, na yi diploma ne a computer science, sai kwasa-kwasai da na je na yi a wasu makarantu da waye. Amma sunan Biyora ya shiga lungu da saƙo na ƙasar nan, yana kasan wani professor a wani guraren. Akwai professor ma da a ɓangare yana da iliminsa da yawa, amma sunansa bai yi tasiri, bai yi bazuwar da sunan Biyora ba. Wannan nasara ce. In ka ɗauko abubuwa na alheri ko kuma wani abu na mutuntaka, ni a matsayina na Biyora na je gaban Muhammadu Buhari har sau biyu, sau uku ma kai. Wanda na je na zauna da Muhammadu Buhari gaba ɗaya mu uku ne a gurin, mu biyar. Mun fi minti 30 ana tattaunawa. Wannan nasara ce. Na je gaban Atiku Abubakar. Har yanzu zan ɗauko bidiyon nuna ma. Ina da bidiyo wanda Atiku Abubakar a matsayinsa na babban attajiri, mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya, yake bayyana wa duniya cewa Rabi'u Biyora nawa ne, muna tare da shi. Wannan nasara ce. So na iya cewa kusan tun da na dakatar da ɗan harkokin crypto ban taɓa ƙara, ban yi wani magana open a cikin mutane kamar in ba a wannan lokacin ba. Right now zan iya cewa na ɗan dakatar da harkokin cryptocurrency, ba wai dan ba na yin su ba. Ina yin crypto amma a wayata. Amma na fuskanci akwai damuwa a duk lokacin da zaka dinga yin wasu activity wanda zaka nusar da mutane wani abu mai alaƙa da kuɗi. Akwai ƙalubale da yawa. So ni kuma gaskiya har ga Allah da ya ni nan kwata-kwata a duniya, ni ba na son ƙalubale. Duk da in kana rayuwa dole ka fuskanci ƙalubale ɗin. Kuma in ka ɗauko cryptocurrency, alheran da na samar su ne ninkin ba ninki mafi rinjaye akan wanda za a ce akasi. Me akasi? Ka kawo token, mutane da yawa sun siya, wani kuma ya yi asara. An kasa gane cewa kowanne irin business a duniya akwai asara, akwai riba. To wanda suka yi asara sai idanunsu ya rufe, su kasa su manta da abin alherin kuma da ka kawo. Sai ka ji maganganu marasa daɗi. To maimakon a ce ana ta wannan kaza kaza ɗin, sai muka ɗan dakatar, muka mai da activity ɗinmu a tsakaninmu. Kullum ko yanzu nan da nake zaune ina kan binciken wani sabon project da za a saki zuwa anjima ƙarfe 10:30 a agogon Najeriya. So amma daga ni Sai na kusa da ni za mu je mu siya, mu samu ribar, mu koma gefe insha Allah. A'a, ai mun gama aikin. Lokacin na fara harkokin crypto na da arewacin Najeriya ba wani mutum, ba ka yi ƙirga mutum 10 wanda suke fitowa su gaya wa mutane abu kaza. Haka manta kamfani guda na samar, ina da ma'aikata sun kai 30 da wani abu. Ba su da wani aiki a kullum in ba kawai mutane su zo a koya musu yadda ake, kuma a kyauta. Ina jin ni ne kawai na irin wannan arewacin Najeriya. A kowace rana kan samu saboda mutum 20, 30, 40 da su zo su zauna, wasu ma a ba su abinci, wasu a ba su lemo, a ba su shayi, a koya musu kuma tabbatar sun koya, sannan a sallame su tafi. Ai mun gama aikin tunda mun koyar. Yanzu akwai yara da yawa a arewacin Najeriya masu ilimin crypto da yawa. So duk wanda ya je yana sha'awa, mafi mahimmanci ya duba Facebook, akwai group group sana ni dai wanda na fi sani amintattu, akwai wani duniyar crypto, akwai wani ina suna nan, akwai wata jami'a crypto. Gurare ne da matasa ne suna da fikira sosai. Ya je ya zauna ya dinga bibiyar me ake a gurin, in ya ga wani mai fikira ya kusance su yi abokata shi, ya dinga nusar da shi. Amma mafi mahimmanci, idan dai haka da ilimi na iya karantawa da rubutawa, to ka tafi Twitter, ka tabbatar ka yi following ɗin mutanen da suke da alaƙa da crypto, ka tabbatar ka sanya ake amfani da Discord, ka tabbatar ka san abubuwan da ake bi a nemo, hatta Reddit da za ka samu labarai da shafi crypto. Abin da crypto yake buƙata ilimi, kuma ka rage yawan bacci, don mafi yawancin abubuwan da suka shafi crypto sun an fi samun su cikin dare. Maganar dai ƙwaya ɗaya ce: idan za ka yi siyasa, in dai a social media ne, matakin farko ka yi ƙoƙari ka san cewa wanda za ka dinga rubutu a kansa ya san da zamanka. Kada ka dinga yin siyasa haka kawai. Na biyu kuma, ka taimaka kanka ɗauki zafi akan siyasa. Siyasa siyasa ce, babu wani gaba a cikin siyasa. Kullum ina gaya mutane, kuma yana faruwa a reality. Atiku Abubakar da shi da Bola Tinubu sun haɗa a airport ba a yi wata 2 ba, kuma za su tafi gurin kamfen ne gaba ɗayansu. Aka yi wasa, aka yi dariya, aka mutunta juna. Ko a nan Kano, a kalli ƙarfin rigima ta adawa tsakanin Kwankwaso da Ganduje, kalli yadda aka dawo ana mutunci a tsakaninsu da suka haɗu. Kuma mutane mantawa ma suke. Kalli me ya faru tsakanin Malam Aminu Kano da Abubakar Rimi, a Sawo Bakin Zuwo da Abubakar Rimi. Kafin su bar duniya sai da suka dawo suka teburi guda. Balantana kai da kawai aikinka ka ɗauki waya ka yi rubutu akan ɗan siyasa, me naka na fushi? Kuma ana samun nasara ba tare da an yi zage-zage ba. Ko kana so na ko kana ƙina, baka isa ka ce ban samu nasara a siyasa ba. Amma ban taɓa zagin kowa ba. Astagfirullah, maybe a lokacin da nake ragowar ƙuruciya 2007, wannan 2007 2008, lokacin da na gaya muna yin harkokin mu a dandali waye waye, ni ma na ɗan ɗana irin wannan kaɗan, amma cikin gaggawa na gane cewa ba sai ka yi zagi ake samun nasara, musamman abin da fara 2011. Mu muna can kan Facebook muna ta rashin mutunci, amma da Kwankwaso ya tashi mukami ya ɗauko wanda yake da alaƙa da media, sai ya ɗauko wanda baya zage-zage. Kowa ya san duk da ba mukamin SA media aka yi ba ɗan Zainab ba a shekara 2011, an masa mukami ne saboda alaƙa da yake da media, musamman Facebook a lokacin. Shi kuma baya zagi, baya aibata kowa. So tun a lokacin na ƙara gane gaskiya, ba yawan zagi ko cin mutunci ba ne yake samar da nasara a cikin siyasa. Kuma ko kana so ko baka so, in dai kana siyasa, to dai cikin biyun ɗaya ne: ko dai kana yi ne domin ka samu muƙamin an kafa gwamnati, ko kuma kana yi ne don kai ma ka amfana ta wani ɓangaren da za a samu ma ko makaranta ko wani abu da za ka je ka yi kasuwanci ko makamantan irin wannan. So in ka lura, duka yawancin masu zage-zage da cin mutunci ba sa samun wannan damar. Wanda suke samun dama su ne suke rubutuka na hankali, na ilimi, wanda ke koyar da mutane abin da za su gane rayuwa. So shawara ta ga matasa shine a yi siyasa amma ban da ɗaukan zafi, ban da zage-zage. In ka taimaka kanka kenan. Wannan shine abin da zan ce a kansu. Ka ce ƙungiyar mu Malam Faɗi ba ƙungiya ba ce, haɗaka ce ta mutane wanda suke da ra'ayi akan tafiyar Tinubu.
ko kuma in ce wanda suka faro tafiyar Buhari tun daga 2015 har zuwa wannan lokacin. Su ne suka taru suka koka akan cewa ba a kulawa da su yadda ya kamata. Kada ka manta, kafin na shiga cikin wannan tafiyar, ba ƙungiyar ba. Already ina cikin PCC wanda aka fitar na Presidential Campaign Council, akwai sunana a ciki. Ina ɓangaren New Media and Media Project. Sannan ni ne a matsayin coordinator Northwest na Abat Media Center, kuma Abat Media Center su ne wanda za a ce amintattun wani zaure wanda yake yaɗa ayyuka na Tinubu, saboda ɗan Tinubu ne yake kula da gurin. Duka na cikin wannan tafiyar. Amma sai na ga cewa tunda ƴan uwana da yawa suna kokawa, kuma da gaske ne, ba a mutu, akwai rashin kulawa ga wanda suke harkokin media da ya shafi gwamnatin APC. Da haka ne ma na shiga ciki, muka goyi bayan tafiyar gaba ɗaya har aka zo matakin da ake kai, amma ba ƙungiya ba ce. Haɗaka ce ta mutane masu mabambantan ra'ayi suka haɗu domin samo kansu mafita. Shine abin da ya faru a kanta.